أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa man azlam, waye mafi girman zalunci, mimman mana a masajid Allah, sama da wanda ya hana ɗakunan Allah, wato masallatai, an yuzkara fi hasmuhu, a ambaci sunansa a cikin waɗannan masallatai, wasa'a, kuma ya riƙa yin aiki tukuru, fi kharabiha, domin rusa wannan aiki, ko kuma ya gaggawa domin rusa wannan ɗaki na Allah. Allah ce ula'ika, kaga waɗannan, ma kana lahum an yadkhuluha, bai kamata ba, bai halatta ba ku bar su su shiga cikin harami, illa khaifina, sai suna masu tsoro. Walahu lahum fid dunya khizyun, suna da azaba ta wulaƙanci a duniya, wa lahum fil akhirati azabun azim, kuma a lahira suna da azaba mai radadi. A nan gurin Ubangiji subhanahu wata'ala yana ba mu labarin cewa ba wanda ya kai waɗanda suke hana wato abota wa Allah a cikin masallatai girman zunubi. Wa hum yanhauna anhu wa yanhauna anhu, su ba su bauta wa Allah ba kuma suna hana abauta masa. Wannan malamai sun yi maganganu akan suwa ake nufi da wa man azlamu mimman mana'a masajid Allah. A masajid, shin ana nufin masallaci na haramin Makka ko ana nufin masallacin Baitul Maqdis? Maganganu uku ne na malamai. Daga cikin malamai akwai wanda suka ce ana nufin masallaci na haramin Makka. Babu wanda yake da zalunci, ba wanda ya kai zalunci, girman zalunci saboda waɗanda suka hana abauta wa Allah a haramin Makka, suka hana alhazai su shiga su yi hajji ko masu umra su shiga su yi umra. Wasu malaman suka ce a'a, ana nufin Baitul Maqdis shine masajid, waɗanda suka hana a shiga masallacin Qudus a bauta wa Allah. Ya suka ce masajid ana nufin dukkan masallatai, ko da masallacin nan da muke ciki ne wani ya zo ya hana a yi sallah a ciki, ko ya yi umarni da a rushe masallacin saboda sabanin aƙida, ko ya umarni da a rushe don ya gina shaguna ya samu kuɗi, duka ya shiga cikin wa man azlamu mimman mana'a masajid Allah an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha. Wa man azlamu, man ana mubtada ne, ismu shart ne mabni ala sukuni fi mahalli raf'in mubtada, azlamu khabar mubtada ne, mimman mana'a masajida, masajida maf'ulun bihi ne, fa'il din damir mustatir ne, taqdiruhu huwa. Wa man azlamu mimman mana'a masajid Allah an yuzkara fiha ismuhu. An a nan ko dai ta zama fi mawdi'i nasbin, wato ya zama to akwai badal, akwai abin da ta ainihin canja, shine wato ko wata kalma haka kamar ta kyamata, kamar a ce karahiyata, ayi wa man azlamu mimman mana'a masajid Allah karahiyata an yuzkara fi hasmuhu, ko karahiyata ko karahata an yuzkara fi hasmuhu. Wani mafi girman zalunci sama da wanda ya hana a shiga masallatan Allah saboda kyamatar a ambaci sunan Allah a ciki. Ko kuma a'a, min za a kaddara harfin jarri, wacce min idan ta haɗu da an, zancen ya yi tsayi, aka goge wannan min din a bar an din, sai zama ma'anar shi ne wa man azlamu mimman mana'a masajid Allah min an yuzkara fi hasmuhu. An gane ko? Allah ya ce wasa an fi kharabiha. Wannan maganganu da na hakaito mana guda uku, a da yawa daga cikin malaman tafsiri suna cewa masallacin Makka ake nufi, kuma ayat tana magana ne akan Kiristoci waɗanda suka haɗa gwiwa da Majusawa masu bautar wuta, wato Bukhtunassar, sarkin nan na Majus wanda ya zo daga Farisa, suka haɗa kai da shi ya kai hari Baitul Maqdis, masallacin Qudus. A lokacin Yahudawa suke mamaye da masallacin Qudus, suke bautar Allah, suke addinin su a ciki. Bukht Nasir ya shiga cikin wannan coci, wannan masallaci na Qudus, ya kashe Yahudawa, ya bi gidajen su, faja su khilal diya, ya yashe dukiyoyin su, ya kama su ne da su bayi. Sannan ya yi yunƙurin rusa wannan masallaci na Qudus, ya rusa shi duk da taimakon Kiristoci. Shi ba majuse ne, kafiri ne da bai da akwai sabuwar Allah ba, bautar wuta yake shi Bukht Nassar wannan sarkin. Su kuma Kiristoci suna da awar mabiya addinin Allah ne, suna da awar suna bin Injila, amma suka haɗa kai da shi aka yi Yahudawa da ke Baitul Maqdis, tare da Yahudawa suna ikirarin akan addinin Annabi Musa suke.
Ba dan komai ba sai dan ɗaukar fansar abin da Yahudawa suka yi na kashe Annabi Yahaya. Haka wasu cikin malaman tafsiri suka tafi a kai, kuma daga cikin malamai akwai Allamatu Tabari, Ibn Jarir Tabari, Imam Mufassirin, ya tafi akan cewa wannan ma'anar ake nufi. Hujjarsa shine Allah ya ce wasa fi kharabiha, bayan hana a shiga ɗakin Allah ɗin sun yi yunƙurin rusawa, ba abin da aka sun yi yunƙurin rusa masallacin Qudus sai Kiristoci tare da haɗin gwiwar Majusawa ƙarƙashin jagorancin Sarki Baktu Nasir. Ya wasu malaman suka ce masajid a nan ba ma masallacin Qudus ake nufi ba, ana nufin masallacin haramin Makka. Yayin da mushrikan Makka suka hana fiyayyen halitta, annabi tsira, annabi rahma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya shiga Makka ya umara, suka taho, annabi ya taho da sahabbansa, Allah ya masa alƙawari da tadkhuluna al-masjid al-haram insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Manzo Allah ya taho tare da sahabbai za su shiga masallacin Makka. Sun zo wani guri da ake kira Hudaybiya. A daidai Hudaybiya annabi ya da zango, Quraysha suka tsare shi a nan, suka hana manzon Allah ya shiga masallaci, suka hana shi ya shiga cikin Makka, suka raba manzon Allah da shiga Makka. An gane ko? Annabi ya ce musu ma kana ahadun yusaddu an hadha albayt, bai dace a hana wani mutum ya shiga wannan ɗakin Allah ya bauta Allah. Dan me za ku hana ni shiga Makka in yi dawafi, in yi umara? Wa qad kana ar-rajulu yalqa qatila abihi wa akhihi fala yusaddu. Bayan a addinance da al'adance duk an haɗa akan mutum a harami zai ga wanda ya kashe mahaifinsa ko ɗan uwansa amma ba zai taɓa shi ba. Ni dan me za ku hana ni shiga? Sai suka ce da manzo Allah la yadkhulu alaina man qatala aba ana yawma Badar wa fina baqi. Ba zai yi wanda ya kashe iyayen mu ranar Badar a yaƙin Badar ya shiga ba a ranar muna ba a isa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji jawabin su, suka ce ba za mu barka ba ka shiga, sai dai a yi sharaɗi ka koma, domin in muka baka ka shiga wannan shekarar za a ce an mana fin ƙarfi, an nuna an karya daga mu, an fi ƙarfin mu, da haka sai dai ka zo a yi wani sulhu, in ya so shekara mai zuwa sai ka dawo. Sun turo wakilinsu, wakilinsu ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ga abin mamaki, ya ga yadda suke darata annabi sahabbai, ta yadda lokacin da ya zo yana ƙoƙarin tambun magana yana so ya taɓa gemun annabi a al'adar su ta Larabawa, wani sai ya kwaɓe hannunsa cikin sahabbai ya ce ɗauki hannunka, nisa ta hannunka da fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gaban sai ga manzon Allah ya yi kaki ya tofar, sahabbai suka caɓe kakin, suka caɓe, suka shishafe jikinsu da shi, suna kokowa akan ruwan alwalarsa in yayi. Shi yasa ne koma ya ce musu na ga sarkin Farisa, na ga na Rumawa, ya ce ba ga sarkin da mutanen suke girmama shi irin yadda sahabban Annabi Muhammad suke girmama shi ba. To daga cikin sharuɗan da Qurayshawa suka rubuto a takardar shi ne suka zo aka rubutu cewa Annabi Muhammad ya koma, ba zai dawo ba sai baɗi, ba zai a umara ba wannan shekarar, sai dai ya dawo wata shekara, dan kada a ce ya musu ta ƙarfi. Daga ciki akwai sharuɗin cewa duk wanda ya musulunta daga cikin musulmai, daga cikin kafirai ya ci jira ya biyo manzon Allah, to Qurayshawa za su zo su mai da shi ya koma cikin su. Amma idan wani musulmi ya yi hijira ya gudu kai daga cikin musulmai ya radda ya koma cikin kafirai, su koma su da musulmai su ba. Ba shakka wannan sharadi ne san kai. Daga cikin sharuɗan ba yaƙi tsakanin mu da ku daga nan zuwa shekara 10, daidai wasu sharuɗa da suka ginda. Annabi ya karɓi wannan sulhu, ya soke hadayarsa abun da umarci sahabbai su sai su aske kawo su soke hadaya abun Allah zai karɓa, suka koma. Sahabbai ba su ji daɗi ba, kissa ce shahararriya, amma kuma wannan shine ya zama sababi na fathu Makka. Kisa ina zato Ibnu Mas'ud ne ko Ibnu Abbas yake cewa kuna zaton cewa fathu Makka da Allah ya ce inna fatahna laka fathan mubina, mun ma budi mabayyani, kuna zaton cewa fathu Makka ake nufi? Yace ko kuma ba haka muka ɗauka ba mu sahabbai. Wannan sulhu Hudaybiya da aka yi, hana manzon Allah shiga Makka da aka yi, shine fatahi din, shine ma'anar inna fatahna laka fathan mubina, domin shine ba da ƙofar da aka yi fathu Makka din. Saboda da kansu suka sanya sharadin ba yaƙi tsakaninsu da mu zuwa shekara 10, amma kuma suka zo suka karya alƙawari, suka haɗa kai, domin sun ce a cikin sharaɗin kamar yadda babu yaƙi tsakanin musulmai da mu, to ƙawayenmu ba ba za mu taimaka musu su yaƙi annabi ba, ba musulmai ba, su ma musulmai ba za su taimaka ƙawayensu ba, wata ƙabila ko wata al'umma da suka yi alƙawarin ƙawanceceniya ta zaman lafiya ba za su taimaka musu a yaƙe mu ba. Ko da faɗa ya ɓarke tsakanin abokan ƙawanceceniyarmu, to mu ba za mu shiga ba, su ma ba za su shiga ba. To ƙarshe sai faɗa ya ɓarke tsakanin ƙabilar da Suka yi alƙawarin zaman lafiya da manzon Allah, da ƙabilar da suka alƙawarin taimakekeniya da zaman lafiya da Qurayshawa. Wannan ƙabilun biyu suka kama faɗa, sai Qurayshawa cikin dare suka turo mutanen su suka shiga, suka riƙa taimaka musu, suka riƙa yaƙar abokan kawanceceniyar manzon Allah. To da aka gano su, annabi ya tabbatar sun ci amana, sai ya kulla tuta ya je yaƙe su a Fatuhu Makka, suka gajiya. Bayan ya karya rundunar mutum 200 wacce Khalid bin Walid yake jagoranta, ya karya lagon su, suka ainihin tarwatse. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin Madina da yawa, Makka kai, aka yi Fatuhu Makka, da yawa daga cikin su suka musulunta a lokacin, su Ikrima ibn Abi Jahl wanda manzon Allah haddara dama da sauransu, irin su Abu Bakhtari wanda annabi ya ce ko da ya riƙe tufafin Ka'aba a kashe shi, da sauransu. Da yawa kuma su zo sun musulunta daga baya. Daga nan Allah ya daga wannan musuluncin har zuwa yau, shekara sama da shekara 1400 ana hajji a Makka da Madina, ana umra ba tare da wani mashirki ya yi katsalandan na ya hana. To ba shakka wannan alƙawarin da suka saba na sulhu Hudaybiya shine hakikanin fatuhu Makka. To da yawa cikin malamai suna cewa ainihin wato wa man azlamu mimman mana'a masajid Allah, wannan Qurayshawa waɗanda suka hada manzon Allah shiga Makka a lokacin sulhu Hudaybiya su ake nufi. Wannan maganar ita ce maganar da Allama Ibn Kathir ya ɗauka, ya kuma rinjayar da ita, ya kuma kawo dalilai da suke tabbatar da haka, cewa in muka duba za mu ga cewa abin da Qurtubi ya kafa hujja da shi ba karɓaɓɓe ba ne, abin da shi Ibn Jarir Tabari ya kafa hujja ba karɓaɓɓe ba ne. Dalili, idan aka duba za a ga cewa da Yahudawa da Kiristawa gaba ɗaya addinin bata ba akan addinin Allah suke ba, kuma addinin Kiristoci ya fi tsafta sama da addinin Yahudawa. An gane ko? Wani irin alfarma Yahudawa addinin su yake da shi da har Allah zai ce Kiristoci da suka haɗa kai da Majusa aka yaƙi Yahudawa Baitul Maqdis? In ma Allah bai gode wa Kiristoci ba, ai Allah ba zai zarge su akan sun ko yaƙi Yahudawa a Baitul Maqdis ba, har ya ce man azlamu mimman mana'a masajid Allah. Sannan cewa za a yi Allah ya kira gurin da Yahudawa suke shirka a gurin, ya kira shi da masajid Allah, ba ɗakin Allah ba ne. Ko da Baitul Maqdis ne, to amma ba bautar Allah ake a gurin ba. An fahimta ko? Ba bautar Allah suke ba, suna shirkar su ne. Da haka sun cancanta a yaƙe su, sun cancanta a kore su daga wannan gurin, har gwanda ma a ce Kiristoci ne a wajen. An fahimta ko? Sannan kuma abin da Tabari ya faɗa cewa ai ba a san wanda sa'a fi kharabi ya yi ƙoƙarin rushe Baitul Maqdis ba sai Bukht Nasr tare da taimakekeniyar Kiristoci. Qurayshawa ba su yunƙurin rusa Ka'aba ba, balle a ce masajid a nan can ake nufi. An ba shi amsa da cewa ai al-kharab kala biyu ne, akwai kharabul hissi, akwai al-ma'nawi. Al-kharabul hissi shine mutum ya ɗau makami kai tsaye ya ce zai rusa gurin, ya ɗauki kayayyakin faɗa ya dafaci wurin da zai rubuta, wannan al-kharabul hissi ne. Sai kuma al-kharabul ma'anawi, wato rusawa ta ma'ana, bai ɗau makami ya rusa gun ba, amma kuma ya hana a shiga a bautar Allah a ciki, ya zuba kazanta a ciki, ya zuba datti a ciki, yana shirka a gurin, ya hana a bauta wa Allah. Dalilan da suke tabbatar da haka, Allah madaukakin sarki yana cewa game da mushrikan Makka: wa ma lahum alla yu'adhibahum Allah wa hum yasudduna 'anil masjidil haram. Me yasa, me zai hana ku Allah ba zai musu azaba ba, alhalin suna hana shiga ɗakin Allah? Wa ma kanu awliya abu, alhalin ba su cancanci su ɗakin ba. In awliya abu illal muttaqun, ba wanda suka cancance kula da ɗakin Allah sai masu tsoron Allah, musulmai ba kafirai ba. Walakin da aksarahum la ya'lamun, sai dai mafi yawa sani ba. Haka Allah yana faɗi: ma kana lil mushrikina ay ya'muru masajid Allah. Bai halatta ba mushrikai a ce su ne za su raya ɗakin Allah, mushrikan Makka su Abu Jahl masu bautan gumaka. Shahidina ala anfusihim bil kufr, bayan sun shaida da kansu cewa su kafirai ne. Allah ya ce ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika habitat a'maluhum wa hum fi an-nar hum khalidun. Sai Allah ya ce inna ma ya'muru masajid Allah, kawai waɗanda ke raya ɗakin Allah, man amana billahi wal yawmil akhir, masu imani. Da faɗin Allah humul ladina kafaru, sun waɗanda suka kafirta, wa saddukum anil masjidil haram, suka hana ku shiga masallacin Makka, wal hadiya ma'kufan an yabluga mahilla ila akhirih. Da faɗin Allah inna ma ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir. Duka waɗannan dalilai ne wanda Allama Ibn Kathir ya kawo daga cikin Alqur'ani wanda suke tabbatar da cewa mushrikan Makka abin da suka yi na hana manzon Allah shiga harami tare da mamayar haramin da suka yi, suke abin nan a wajen, Wannan abin shirka ne, tare da mamayar harami da suka yi suna shirka a gurin, wannan shi ma yana cikin alkharabul ba'dawi, kuma ma shine mafi girman rusa, domin wanda ya zo ya rusa waje da ake bauta amma kuma bai hana a yi sallah a gurin ba, abinsa ya fi sauƙi sama da wanda ya shigo ko da bai rusa bai hana wani ya shiga ya bauta wa Allah, shi kuma ya mai gurbin gurin yake shirka. Da haka magana mafi ƙarfi wacce Ibn Kasir ya rinjayar, wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi, ana nufin wato ko wanda ya hana a shiga haramin Makka a yi dawafi, su ne Qurayshawa, sun hana a shiga a yi umra, sun hana maza Allah ya umra. Wasu cikin malamai suka ce masajidallahi a ya haɗa da masallacin Makka, ya haɗa da na Qudus din, ya haɗa da sauran masallatai. An gane ko? Duk wani masallaci kamar da muka faɗa ya haɗa, domin sai aka kawo sigar jami'i aka ce masajid Allah, ba a ce masjidun lahi ba, dan a tabbatar ma dukkan masallaci ake nufi, domin masajid jami'i ne na masjid. Al masjid kamar da Imam Farra ya faɗa ismul mawqi ne. Akwai fi'ilai ko sunaye da ainihin wa asma da masajid wanda suke zuwa ala wazani fa'ala yaf'ulu min babi dakhala yadkhulu, kharaja yakhruju. To da'iman sunan da za a ishtiqaqin sa daga wannan kalma, ko suna ne ko masdar ne, zai zo ala wazanil maf'il. Galibi sunayen da suke zuwa a wannan wazan da masadir za ka samu sunan gurin faɗuwar wani abu ne haka, ismul mawqi' ne. An gane? Kamar wada ya mawdi' misali, kamar dakhala yadkhulu, za ka tara galibi, kai afwan, mafi yawan su za su zo da fathil ma qabla al-akhir. Dakhala yadkhulu madkhal bil fath, kharaja yakhruju makhraj. An fahimta ko? Sajada yasjudu asalin sa masjid, to amma kuma sai aka keɓance wasu kalmomi waɗanda suka zo a sunayen guri, ma'ana wajen gurfane haka na wani abu ko faɗa wani abu, su kuma sai su zo da kasra. Sajada yasjudu sai aka ce masjid bi kasril jim, saboda ana nufin wani guri, ba faɗin gurin ba, wanda za a saka goshi a sujada shine asalin kalmar, sai aka aro ta aka yi itlaqin ta akan dukkan masallaci, kamar waqa ya qau mawqi'. An gane ko? Da dai makamantansu. To saboda haka a nan suka ce masajid ana nufin dukkan masallatai sun shiga ciki, ba iya masallacin Makka ba, ba iya na Madina. Amma abin da ya fi ƙarfi, sababin sauka wannan ayar ya keɓanci waɗanda suka hana shiga harami, suka hana manzon Allah ya aikin hajji, sannan kuma duk wanda ya hana shiga ko da irin masallaci yana iya shigowa cikin wannan ainihin aya. Allah subhanahu wataala ya ce ulaika, kaga waɗannan, ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin, bai halatta su shige ta ba sai suna masu tsoro. Malamai suka ce ma kana lahum nan gurin khabar ne bi ma'anar insha, ya zo da sigar labari amma umarni ake nufi, ai bai halatta ku bar su ba, kar ku kuskura ku bar mushrikai su shiga Maka ko Madina sai suna matsorata. Kar ku bari su shiga da aminci, dan ma su samu natsuwar da za su yada sharri a cikin ta. A takure su, a sa musu sharuɗa, in larura ta kama za ta shiga su shiga, kamar sun zo ziyara wajen wasu ƴan uwansu ko wani uzuri ya kawo su na sulhu, ku sa musu tsaro dama da hagu, duk inda suka yi jami'an tsaro na biye da su, sai abin da za su fice su tafi. Shine ma'anar ulaika ma kana lahum ay yadkhuluha illa khaifin. Wasu malaman suka ce ba khabar ne bi ma'anar isha ba, a'a, yana nan a matsayin labari. Ubangiji yana ba da labarin makomar mushrikai waɗanda suka hana manzon Allah shiga Makka yayi umra. Yau su suke da dama har suka hana manzon Allah ya umra. To Allah ya riga ya hukunci cewa lokaci zai zo, ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin, lokacin da musulmai za su ƙwace iko da harbin Makka da Madina, musulunci ya ƙarfin da za a hana kowane mushriki shiga cikin waɗannan gurare. Suka ce wannan ake ishara, shine ma'anar ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Kuma Allah ya tabbatar da haka, annabi ya fatahu Makka ya shelanta cewa a fitar da mushrikai daga jaziratul Arab, Yahudi da Nasara daga jaziratul Arab. Ya shelanta cewa kada wani mushriki ya ƙara hajji ba da al'am, bayan wannan shekara ba a ga yadda wani mushriki ya zo ya hajji ba. Wa Allah ya tufa bil baiti uryan, haka wani mutum mai zuwa tsirara bai halatta wani ya dawafi tsirara ba, domin mushrikan Makka suka je dawafi tsirara. An gane ko? To Allah madaukakin sarki ya ce wa nan ƙarni lahum fi dunya khizyun, suna da wulakanci a duniya, wa lahum fil akhirati, kuma suna da a ranar lahira azabun, azaba azimun mai girma. Na.
ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله.
إن الله واسع عليم.
Ubangiji subhanahu wata'ala ce walillahi al-mashriq wal maghrib, ga Allah mahudar rana wal maghrib da mafadarta take, ma'ana gabas da yamma. An kira gabas da al-mashriq li'annaha makana shuruq ash-shams, an kira yamma da al-maghrib li'annaha makanu ghurub ash-shams. An gane? Sai zama to al-mashriq daga sharaqa yashruqu mashriq makana shuruqiha, kamar bayanin da muka dazo, zaraba ya ghurubu al-maghrib ay makana ghurubiha. Walillahi al-mashriq wal maghrib, ga Allah yamma da gabas suke, mahudan rana da mafaɗarta na Allah ne. Allah ce fa aina ma tuwallu, da haka duk inda kuka juya, fa samma wajhullah, to a can din akwai alƙibla ta Ubangiji a wajen, akwai fuskar Allah, ma'ana akwai alƙibla. Inna Allah wasi'un alim, lalle ne Allah mai yalwa ne, alimun kuma masani ne. Malamai sun yi maganganu game da wannan aya ta walillahi al-mashriq wal maghrib, sun yi maganganu biyu akai. Wasu suka ce walillahi al-maghrib wal mashriq, wannan aya ta sauka wato gabanin a farlanta kallon Ka'aba a matsayin alƙibla ta kadai. Da a farkon musulunci musulmi yana da damar da zai kalli inda ya ga dama ya sallah. In ka ga dama kalli kudu, in ka ga dama kalli arewa, ka ga dama kalli gabas, in ka ga dama kalli yamma, ko ina ka kalla, fa samma wajhullah, a can din akwai fuskar Allah ko ina ka kalla, saboda Ubangiji tare da yana sama da zatinsa subhanahu wataala, amma kuma yana kewaye da halittunsa da iliminsa da ikonsa. Babu wani guri da bawa zai je da zai tazara daga Allah. Duk inda ka kai da nisa tare da Allah, ba cakuɗe yake a cikin duniya ba, amma girman Allah ya wuce wani abu ya masa nisa subhanahu wataala. Shine ma'anar musamman wajhullah, inna Allah wasi'un alim. To daga baya kuma Allah sai ya shafe walillahi al-mashriq wal maghrib ɗin nan da aka ce ko ina ma mutum yana iya kalla, da faɗin Allah wa haythu qad nara taqalluba wajhika fis sama. Karshe Allah madaukakin sarki ya ce fa lam walli annaka qiblatan tardaha fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Allah ya ce wa manzo Allah ka juyar da fuskar ka ɓangaren masallacin Makka, wa haythu ma kuntum fa wallu wujuhakum shatara, duk inda kuka fuskanta kuma musulmai ku kalli masallacin Makka. Daga nan gurin sai aka ayyana qibla ta Ka'aba a matsayin alƙibla bayan Baitul Maqdis da da ake kalla. Haka wasu cikin malamai suka ce shine ma'anar walillahi al-mashriq wal maghrib. Yayin da wasu malaman suka ce a'a, wannan aya tana nan akan zahirinta, ana kallon Ka'aba ne, ana kallon abin nan. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ana Allah yana kwantar masa da hankali. Annabi yana Makka, alƙiblar da yake kallo ga Ka'aba kusa da shi, yana kallon alƙiblar mai Baitul Maqdis, kuma yana kallon wannan alƙibla ta Ka'aba sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da manzo Allah ya hijira ya je Madina, sai samu Yahudawa sun cika a Madina, kabila biyu, kabilun Yahudawa, Banu Quraiza, Banu Qainuqa, Banu Nadir, suna cikin Makka, Madina, suna kallon Baitul Maqdis Qudus a matsayin alƙiblarsu. To saboda hikima ta da'awa, dan a jawo hankalin su a nuna musu Annabi Muhammadu bai saba musu ba. Wannan annabin da suke gani a littattafansu na Attaura da Injila zai zo fa, gashi ya zo, kuma alƙiblar da suke kallo shi ma ita yake kallo, don dama ita ma alƙibla ce ta Allah. An gane ko? Sai Allah ya umarci manzo Allah ya kalli masallacin Qudus, sai da ya wata 16 zuwa 17, amma annabi baya so, ya fi son, ba baya so ba, annabi ya fi son alƙiblar Makka, saboda ita ce ƙiblar kakansa Annabi Ibrahim. Ya kasance yana ta addu'a Allah ya canja masa zuwa masallacin Ka'aba. Sai Allah ya saukar da qad nara taqalluba wajhika fis sama, muna ganin jujjuyawa fuskar ka a sama yayin da kake addu'a. Allah ya ce fa lan walli annaka qiblatan tardaha, za mu juyar da kai zuwa ga qiblar da ka fi yarda da ita. Sai Allah ya ce masa fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, daga yanzu ka juyar da fuskar ka ina ɓangaren masallacin Makka. Aka umarci sahabbai su ma su yi haka. An fahimta ko? Suka ce to nan da Allah ya ce walillahi al-mashriq wal maghrib, lallashin Annabi Muhammad Allah yake gabanin a ce ya koma masallacin Makka. Lokacin yana kallon Qudus bayan ya je Madina, Annabi yana jin damuwa, sai Allah yake lallashin sa da cewa ai da gabas da yamma din na Allah, duk inda kuka kalla yardar Allah ne ake nema kuma za a samu. Daga baya kuma Allah ya ce da shi masallacin Ka'aba ya ci gaba da kalla. Magana ta uku, wasu suka ce walillahi mashriq wal maghrib, wannan aya ba ta magana akan sallar farilla gaba ɗaya, tana magana ne akan sallar nafila. Wato mutumin da yake tafiya a cikin akan halin tafiya zai nafila, to zai iya yi akan dabbarsa, kamar da tabbata a hadisi wanda yake mawqufi daga Ibn Abbas cewa yana yin kabbara akan dabbarsa sai ya yi yin nafila tana tafiya, duk inda ta fuskanta yana tafiya yana yi.
Suka ce da haka wannan sallar matafiyi ne akan dabba, ya halatta ya tada alƙibla ya kabbara, daga nan duk inda ya kalla yana tafiya akan abin hawansa sallarsa ta yi. Kamar kana cikin jirgi ne, jirgin yana yin yamma, to ya halatta ka tada nafila kai nafila a cikin jirgin, ba dole sai ka juya ka nema alƙibla. An gane ko? Akan dokin ka kana tafiya za ka iya rankwafa kai imani kai sallar nafila duk inda dabbar ta kalla, walillahi al-mashriq wal maghrib. Haka wasu cikin malamai suka fassara wannan aya. To wanda zai iya cewa shatattum azhanana wa kasartum alaina bi dhikri ikhtilaf al-ulama, wa huwa al-qawl ar-rajih min bayn hadhihi al-aqwal. Wanda zai ce kun kawo mana maganganu duk sun raba kanmu, wanne ne daidai a ciki? Me hikima kawo maganganu da malamai daban-daban? Amsa a nan shine akwai hikima, saboda shi alqur'ani hammalun, yana ɗaukar fassarori da yawa. Wani lokacin ma'anonin suna koma ma'ana ɗaya, ba su ci karo da juna ba, kamar can wancan wa man azlamu mimman da'a masajid Allah an yuzkara fi hasmu, zai iya ɗaukar masallacin Qudus da na Ka'aba da ma kowane masallaci. Kaga sabanin ya zama ikhtilafu tanawwu ba ikhtilafu tadad da, domin akwai ikhtilafu tanawwu, ikhtilafu tanawwu'in da ikhtilafu tadad. Ikhtilafu tanawwu'in shine malamai su kawo fasarori mabambanta amma ma'anar ɗaya ce. Ikhtilafu tadad shine malamai su kawo fasarori masu cin karo da juna. To waɗannan duk ba su ci karo da juna ba, an fahimta ko? Duka ma'anonin za su iya koma kan walillahi al-mashriq wal maghrib. Ba ɗauka cewa ainihin wato fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, ana lallashin annabi ne lokacin da yake kallon masallacin Qudus kafin a juyar da shi ya koma can. Kuma yana ɗaukar ma'anar wannan fassara ɗin ta cewa akan dabba ne, tunda a shari'a ɗin walillahi al-mashriq wal maghrib ake a sallah akan dabba, duk inda ka kalla ta yi. To wannan kenan, mai Allah ci gaba da wa qalu takhadha.
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Waɗannan ayoyi suna magana ne da su da abin da ke bayan su, suna martani ga Kiristoci alaihim la'inullah almutatabi'a ila yawmil qiyamah, da waɗanda suke da ra'ayi irin nasu daga cikin mushrikai na cewa Allah na da ɗa. Anan Allah yana rusa aqidar su bayan ya tsarkake ɗakin sa cewa bai kamata mushriki da yake cewa Allah na da ɗa ya zama shine zai raya ɗakin Allah ba, sawa'un masallacin Qudus ne ko na haramin Makka ko na Madina ko ma wani irin masallaci ne. Dan Allah ya nuna cewa ga dalilin da yasa bai dace su kusanci ɗakin Allah ba, sai Allah ya faɗi abin da suke faɗi wanda sharɗinsa yana janyo takadu samawati ya tafattarna wa yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda, ko sama na neman ta kece, ƙasa ta sama ta tsatsage, ƙasa ta kekece, duwatsu su faffaɗi, an da aulin rahmanu walada, saboda sun ce Allah yana da ɗa. To wanda yake cewa Allah yana da ɗa kuma magana tana da muni, domin daga nan da ka ce Allah yana da ɗa to ko zagin Allah kake, domin a ɗabi'a ba a samun ɗa sai an yi jima'i. Kamar kana jinginawa Allah abin da mutane suke na auren mace su kwanta da ita su yi mata ciki ta haihu. To duk wanda ya jinginawa Allah ɗa kamar ya jingina masa wancan kenan, domin Qur'ani yana da kunya, baya fito da lafizza muna na galibi, sai ya kinaya da abin da yake lazimi ne na wannan abu ko malzumi ne na wannan abu. Domin alwalad yastalzimu al-jima', la budda min al-jima'i qabla al-wilada. Ba yadda za a yi sai an yi jima'i a ɗabi'a. Sannan kuka cewa Allah annabi Isa ɗan Allah, to kuna nufin ya aikata wancan abin kenan. Shi yasa za mu ga akwai wasu kalamai da Allah ya amfani, kamar misali bal masihu ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa kana ya'kula at-ta'am. Allah ya ce ni annabi Isa ba wani ba ne face manzo irin manzannin da suka gabace shi. Babu sa mai gaskiya ce, sai Allah ce mai kana ya'kula at-ta'am, sun kasance suna cin abinci su biyan. Kaga a nan tunda Allah ya ambaci cin abinci, to akwai abin da ya zamo aklu ta'am, bahu yalzamu akala ta'am. Idan aka ci abinci dole za a yi fitsari, za a yi bayan gida. Kana ya akula da ta'am, kamar Allah so yake a fili ya nuna cewa annabi Isa da mahaifiyarsa dukansu suna ci su sha su yi kashi su yi fitsari, duk da annabi ne amma yana yi. To amma saboda ladabi na Allah na zance, Allah yana ladabi a zance, yana hikima, Dan ya karantar da bayansa su riƙa ɓoye miyagun lafuzza, sai kawai ce kana ya kula da ta'am. Sukar su Allah ya da me tawayar da dama ta abin halitta ce, shine ci da sha. Shi a haƙƙin ɗan adam kamalarsa ce ya ci abinci ya sha, ya yi fitsari ya bayan gida, amma kuma ga Allah wannan tawaya ce ka jingina wa Allah. To a nan ma da Allah ya ce ne wa qalu takhadha Allahu walada, la zama magana kamar cewa suke sun ce Allah yana jima'i da mata, yawa mata ciki ta haihu, kamar haka suke nufi. Kaga magana ta munana, amma Allah bai ambace ta ba sai ambaci waladan din saboda munin waɗancan kalaman. Amma duk mai hankali idan ya duba me yasa aka ce Allah ba shi da ɗa, wannan shine amsa ɗin. Jingina wa Allah ɗa yana lazumta tabbatar masa da mata, tabbatar masa da mata yana lazumta masa yin jima'i, lazumta masa yin jima'i yana lazumta mai buƙatuwar Allah zuwa ga wani abin halitta, irin buƙatuwar ɗan adam zuwa ga abin halitta da uwansa. Da haka wannan zagin Allah ne. Shi yasa Allah ya faɗi dalilin da yasa za a kore su daga ɗakin Allah. Ko sun yi bautar Allah baya so, saboda me? Sun zagi Allah da zagi mafi muni. Wa qalu takhadha Allahu walada, suka ce Allah ya riƙe da. Subhanahu, sarki ya tabbata a gare shi. Subhanahu, sarki ya tabbata a gare shi. Bal bar wannan zance na cewa wai yana da da, lahu ma fi samawati wal ard, shi ke da abin da ke sammai da kasai duka nashi. Dama ana yin ɗa ne galibi saboda gajiyawa da rauni. An gane, da ba ka da ɗan kake so ka samar da shi, kaga wannan tawaya ce. Shi ko Allah dama can komai nashi ne, bai taɓa rasawa ba balle ya nemi ya samar. Sannan ɗa yakan taimaka ma wajen samar da wasu abubuwa da ba za ka iya ba. Shi ko Allah komai mallakinsa ne subhanahu wataala, baya buƙatar ɗa. Komai shi ya halicci abin, shine lahu ma fis samawati wa fil ard. Allah ce kullun lahu qanitun, dukkan su a gare shi masu da'a ne gaba ɗaya halittu. Da aka ce kaga a nan wa qalu takhadha Allahu walada, sun jingina wa Allah da, Allah kuma ya ce mai lahu ma fis samawati wa fil ard, sannan ya ce kullun lahu qanitun. Ba a ce Annabi Isa abin halittarsa ba ne, ba a ce mushrikan Makka da suke cewa mala'iku ‘yan Allah ne mata, ba a ce ababen halittar Allah ba ne, sai aka ce lahu ma fi samawati wa fil ard. Saboda me? Ya game dukkan wani abu da kake tunani, in ma kana tunanin wani abu bayan wannan zai iya zama dan Allah, to bai isa ba. Ko ma menene a sammai da kasai yana ƙarƙashin mulki na Allah, bawa ne na Allah, yana juya shi yadda ya so, yana gudanar da shi bisa hikimarsa subhanahu wa ta'ala. To bai halatta ba, bai kamata wanda ya halicci sammai da kasai a ce yana da ɗa subhana. Allah ce kullum qanitun, duka su masu biyayya ne a gare shi. An gane ko? Kuma biyayyar da suke wa Allah madaukakin sarki ɗau'an aw karhan, ɗau'an wa karhan. Ɗau'an muna bauta wa Allah, gashi yanzu ma mun zo muna sauraron karatu, za a kira sallah mai sallah, kaga bisa biyayya kenan. Karhan, duka halittun samai da ƙasai na wa Allah biyayya ta wace hanya? Ta hanyar wato kauni, Allah ya kaddara za ka yi wani abu da dole sai ka shi ma bauta ne. An gane? Ci da kake da sha da kake bauta wa Allah kake baka sani ba, domin shi hukunta kai haka kuma kake masa biyayya tilas. Aure da kake da haihuwa duka yana cikin yi wa Allah biyayya tilas. Haka inuwarka tana faɗuwa tana wa Allah subhanahu wataala bi sujada, kamar da Allah ce ya tafayyu bilaluhu an yamin wa shama'il sujada lillahi wa hum dakhilun. Duk kafircin kafiri yana wa Allah sujada. In ka kalli inuwa ba ta taba tashi sama ba, in ma bango ta bi a kwance take a jikin bangon, da'iman a cikin sujada mutum yake da Allah. Ka kalli inuwa ka ga yadda ta runguma kasa tana wa Allah sujada, ka sani ko baka sani ba. Da shi sa Allah ce kullun lahu qanitun. Allah ce badi'us samawati wal ard, shine wanda ya kage sammai da kasai da babu su. Ta za a ce na da mata da ɗa? Kuma lamarin Allah shine wa idza qada amran, idan ya hukunta wani al'amari ya so ya faru, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, to zai cewa wannan abin kasance ne, sai kuma wannan abin ya kasance.